Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya Adama take cewa Sajida, "Fitar min a ɗaki, na tsane ki." To a nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. He he, ban zuwa ko ina kam, in kin gama ki same ni a gidan ɗinki. Na zo mu yi magana ne kan wani harkar, ta ƙarasa magana tana barin kicin ɗin. Tsaki Adama ta yi sannan ta ce, "'Yar banza, har ni zaki ma wa'azi bayan kowa na da mugun hali tare da shi?" Cikin bedroom Sajida sai bincike take ma Adama, buɗe wannan kulle wancan. Bayan ta gama komawa ne ta yi wajen durowan kayan sawarta, ganin uban kayan da ke ciki yasa Sajida ta zuba uban ihu. Wajen atamfofi daban, lace material, shadda, abayoyi kam hanging ɗinsu aka yi kaɗai, kaya ne iri-iri kowanne da mazaunin shi. Adama ce ta shigo gidan ɗin tana cewa, "Ke kuma lafiyar ki?" Lafiya lau Hajiya ta. Kawai kayan sawarki ne suka tsorata ni, irin wannan kaya sai ka ce kanti, kamar ba ke bace da kike satar kayan sawa, ta bushe da dariya. Ke fa 'yar iska ce Sajida, baki mantuwa, shayyan magana komai sai kin tanka. Ai dole ƙawata, na ga kina neman manta alkhairin da bayan Allah suka yi miki ne. Zaki yi mutunci, gara na tuno miki da asalinki. Tsaki ta ja mai tsawo sannan ta ce, "Baki da hankali wallahi." Ban da hankali ko kuma gaskiya? To bari ki ji, dama Allah ya riga ya rubuta su za su taimake ni, kuma sun taimaka, na kuma ji daɗi, na kuma gode, na kuma yi musu addu'a a lokacin, don sun min taimakon da ba shi zai hana ni da nuna musu kuskuren su ba wallahi. Kina wani cewa kuskure, uban me suka miki banda alkhairi, ke kuma zaki saka musu da sharri. Sharri? Ni ma ai sharrin suke min tunda ba su sona sosai sai wata can banza Zainab. Wuuu ƙawata baki da kyau. Ashe wannan shegen baƙin halin naki da taurin kai yana nan. ‘Yar banza sai na fasa. ‘Yar banza me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ina ai duk sai an yi su ƙawata. Kin gani, manta da su kawai. Su ma mutuncin suka min tunda suka mata so da ƙaunar da na yi ma Zainab da Iman da yanzu sun nuna min bambanci. Nuna take magana har su dawo. Sai magarba aka yi saboda sun tashi ƙarfe 4 tare da direban ke wuce da su Islamiyya. Yauwa to gaskiya ne Hajjaju baki da kes. Yauwa cikin satin nan so nake mu je gidan Inna mu shirya mata kayan da za ta ma Munir don mu je cash kawai. Kin san wannan sabon business ɗin yana son kuɗi sosai kuwa. Habiba, gama farfesun ki zubo min mu yi magana, wato babu Hajiya surukar tawa guda shine ta ɗazu zaki kafa min tafsiri ina zaman lafiya. Surukar ki ɗin banza, ai dama bai kai zuci ba, batulci ba na duniya kawai, bari na ƙarasa na dawo to. Yauwa Sajida tace tana kwanciya gami da yin murmushi. A gurguje Adama ta gama pepper soup ɗin ta juye shi cikin flask mai tsananin kyau da tsada. Kallon flask ɗin ta yi sannan ta ce, "Allah ya isa wahalar da na sha wallahi." Ta ja wani arnan tsaki ta ja sannan ta fice daga kicin ɗin. Bayan ta kira Barira ta zo ta ƙara gyara kicin ɗin. Bedroom ɗin ta yi da Sajida na kwance na waya. Kayan jikinta Adama ta hau cirewa, sai dai nan da nan Sajida ta gama waya. A Hajiya ta, kin gama yi ma Hajiya pepper soup ɗin kenan? Eh wallahi na gama mana munafuka. Kai kai Adama baki da kyau. Ki yi wanka, ba mu da kyau dai. Na ji dai komai da me zaki ce ɗaya muke. Wannan gaskiya ne tawa, maza ki fito daga wankan zan yi alwala, ban yi sallar la'asar ba. Gashi har time yayi gaba. To bari na fito, Adama ta ce tana shiga toilet ɗin. Typing phone ɗin Sajida ta yi har Adama ta fito wanka, nan da nan ta shiga toilet don yin alwala ta fito Adama tana shafa mai. Mutuniya ta, please ki yi sauri fa, ina idarwa sai mu je. Banza da ita Adama ta yi bata ce komai ba, nan dai Sajida ta tada sallanta. Har Sajida ta idar Adama bata gama ba. Kai tawan ki sauri mana, ina son komawa gida kafin magariba. To yanzu ai. Adama ta shirya cikin atamfa Holland ɗinkin gown, ta yi kyau sosai. Dan Adama ba dai gayu ba. Mayafinta da handbag ɗinta duk masu kyau ne, duk masu tsada, haka flat shoe ɗinta. Adama ta yi kyau babu ƙarya.
A tawa wallahi baki da kyas irin wannan wanka kaɗan ki gani. Na sani ai. Na ga kin shirya kuma baki sallah ba. Ke bar ni sai na dawo na haɗe, yanzu sauri nake yi. Kai Adamsi ta Abbati. Ki kiyaye ni da wani abbataccen kayan talauci kina wani kai ke ma yaushe kika fara sallah? Ina ce wannan auren naki na biyun ne dan kin auri ustaz. A'a ni karki mun, ke Adama baki da mutunci. Rashin mutunci ko kuma gaskiya? Har talla zai ma Odi gauri? Har talla zai ma Odi gori? Na ga dai duk tare muke, hali ɗaya komai ɗaya, iyaye ne kawai ba ɗaya ba, don haka ke ma ki kula. Don Allah mu je, kina ɓata min lokaci. Haƙuri zaki, duk da haka muke ba mu son gaskiya, don haka kowa ya bar komai cikin zuciyar shi. Yayi kyau. Sai da Adama ta kira Munir a waya ta faɗa mai, sannan ta ma Barira duk abin da za a yi a gidan, sannan suka nufi parking lot. Bayan motar da wadda Alhaji Ahmadu Sule ya bata ƙiran DC suka shiga. Sai da Adama ta fito sai sannan Sajida ta shiga. Nan mai gadi ya buɗe mata gate suka yi gaba. A mota babu mai magana, waƙan Ado Gwanja ne kawai ke tashi. Adama na ta bin waƙar hankali kwance, ta ce, "Wai fushi kike yi ‘yar uwa?" Ai dole na yi, ke Adama kina da cin fuska. Kawai ni kina auren mai kuɗi sai ki ta sakar min magana anyhow. Yi haƙuri, amma ke ma kin cika magana ne. Komai sai kin yi magana bayan kin san duk abin da nake ina da dalili. Babu wanda nake ji da shi a cikin aminai na sama da ke. Bayan inna ban da kamanki, ke kin san Sajida na yadda nake ji da ke 100% don na san ba za ki taɓa cuta na ba. Shi yasa bana saka ki yin komai a gaban ki tawan. Bana shakkan yin komai a gaban ki tawan. Duk na ji kuma na sani, amma gaskiya ki daina, bana so. To shikenan. Na bari insha Allahu, Allah ya bar mu tare. Amin aminiyata. Haka dai suka iso gidan surukan nata da ke nan Gwaggwarot Malali. Hon ta yi, Hamisu ya wangale suka shiga. Gida babba mai tsananin kyawu da kuma girma. A parking lot ta yi parking sannan suka fito. Ƙofar da zai sada su da babban falon gidan suka nufa da sallama a bakin su. Wata ‘yar uwar Hajiya Habiba ce zaune a falon take kallo. Cikin fara'a Saude ta karɓe su. Amma Adama ta haɗe fuska kamar ba ta taɓa dariya ba. Sama sama suka gaisa sannan Saude ta ce, "Hajiya fa?" Tana cikin part ɗinta. Hanyar part ɗin su Adama suka yi. Saude ta bi ta da ido tana mamakin mugun halin Adama. Ita dai ba ta taɓa ganin dariyarta ba, haka ba su taɓa gaisuwar mutunci ba. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Cabɗi jam. Haka Hajiya ke son ta, komai ta ce Adama na da kirki da mutunci. Ni dai ban gani ba wallahi. Su suka sani." A part ɗin Hajiya kam su Adama an zube ana ta kwasan gaisuwa, Hajiya sai amsawa take cikin jin daɗi. Ke Sajida, ya gida da yara da mai gida? Murmushi Sajida ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau Hajiya, duk suna gaida ku." Alhamdulillah, muna amsawa. To Hajiya, ga Yusuf ɗin nan. Adama ta ce, "Kai ‘yata, Allah ya miki albarka ya shirya zuriya, na gode." Amin Hajiya, ai babu komai, mu ke da godiya ai. Kullum cikin gode muku muke gami da addu'a nake. A hawa ki bar cewa haka, mun zama ɗaya ai. Ina ‘yar iya yi Imani? Dariya Adama ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau, tana makaranta. Alhaji baya nan ne?" Eh, ya je Katsina, amma yau zai dawo insha Allah. Ina mai binciken sojan mu? Duk suna makaranta. Madalla, a ce da su duk su kawo min alƙawari na. To Hajiya, an gama, bari mu je. Sajida za ta koma gida kuma za mu biya wajen su inna. To na gode sosai, Allah ya yi albarka, a gaida su. To za su ji insha Allah. Har gaban motar Hajiya ta rako su tana sannan ta koma ciki. A guje Adama ta ja mota ta bar gidan. Malam Hamisu ya bi ta da idanu. Iman bata sauko falon ba sai da ta yi isha. Ninke abin sallar sha'i tare da cire hijab ɗinta ta maida su mazaunin su. Phone ɗin ta ɗauka sannan ta kulle bedroom ta nufi falon ƙasa. Babu kowa a falon. Ƙaramin tsaki ta yi sannan ta nufi dining table. Fruit salad ta ɗiba a wani ɗan kwano. Ta dawo cikin falon ta zauna a ƙasa. Daidai nan phone ɗinta ya shiga ringing. Tsalle ta daka gami da cewa, "Daddy." Sannan ta sa phone ɗin a kunnenta. Ta ce, "I miss you a lot, Daddy." Iman ce ta magana tana dariya. Daga side ɗin Munir ma murmushi ya gami da cewa, "I miss you more, my princess, very much." To Daddy, ya kake? Yaushe zaka dawo? I'm good, alhamdulillah, masha Allah. Yaushe zaka dawo na ce son Daddy, ya ce yana dariya. Kukan shagwaɓar ta yi ta fara. Daddy na yi mata dariya. "Daddy, please, please, please." Okay, gobe insha Allahu. Ashe gaskiya mami ta faɗa. Oh, da kin zata ƙarya ne? Mamin taki ke ƙarya. Imam, ba na hana ki magana haka ba, ba na so fa. I'm sorry na sha ko ta ce haka ne don kar na yi kuka. Wai kuka ko kunya ba kya ji? Ai kai kace ni baby ne. Haka suke ta hira ita da daɗin nata har Adama ta shigo ita da Najib bata sani ba. Zuba kawai take sai da ta gama surutun ta tas sannan ta miƙa ma Najib phone ɗin ta kuma wuce kicin. Wani kallo Adama ta bi ta da shi har ta shige kicin ɗin, a hankali ta ce, Uwarki ce ta yi ƙarya ba ni ba, shegiyar yarinya mai shegen baƙin hali. Milk da siga ta kwaɓa a cup, sannan ta sa biskit ta koma ta tsoma biskit ɗin cikin milk ɗin da siga ta ci. Adama na kallon ta. Iya shege da Iman ke yi, ita kuwa bata ma san Adama na yi ba. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Baby, kin san dai wannan ba zai ɗauke ni as dinner ba ko?" Ware eyes ɗin ta yi sannan ta ce, "Menene?" Wani abu ne ya soki Adama a zuciyarta, wato ita za ta mayar mahaukaciya. Daurewa ta yi ta ce, "Abin da kika ci mana." "O, ai ni shi nake son ci." "To abincin fa, na san a yi miki favorite ɗinki fa." "Ban ci," Iman ta ce. Bata ɗago kanta ba. Wani irin haushi Adama ta kuma ji. Bata ƙara kula ta ba, ta nufi dining game da kiran Najib. Bayan sun gama dinner ɗin cikin falon sun dawo, Iman kam chatting take yi da ƙawarta Ihsan. "Baby, yau ba za mu yi labari ba ne? Me kuka yi a school?" Baki ta turo gaba sannan ta ce, "Na gaji ne mami, ban son yin magana." "Amma ai kina hira da daddy ko? Good night. Ban yi hadda yau ba," mami ta ce tana miƙewa tsaye. Najib ma miƙewa yana cewa, "Sis, where is my promise?" Da idan Adama ta bi su, zuciyarta na wani irin hayaƙi. Ji take yi kamar an kunna mata wuta a cikin zuciyarta. Dan zafi mamakin rashin mutunci Iman take, yarinya ƙarama amma sai iya shegen iya yi tana yi amma kamar mai aljannu. Dole ne ta tashi tsaye da kyau. Wani wawan tsaki ta ja da ta tuna Munir bai kira ta ba amma ya kira Iman. Dukan bango ta game da cewa, "Ina, wallahi ba zai yiwu ba, dole na baƙanta ran Munir kamar yadda kuka baƙanta min zuciya. Kai da tsinanniyar ‘yarka." Ta daɗe a falon tana safa da Marwa da kuma zaman jiran kiran Munir, amma har 11 bai kira ba. Wawan tsaki ta kuma ja karo barkatai can ta ce, Da ni kake labari. Duk zan ba ku mamaki wallahi tallahi." Kashe komai ta yi sannan ta haura sama, wanka ta yi gami da alwala, sai da ta sa gown na bacci sannan ta shiga jero sallolin da ke kanta tun daga azahar har isha. Allah ya kare mu ne da wannan hali, amin. Bayan ta gama bubbuga sallan ta yi kan gado tana tunanin tunani. Can kuma ta jawo phone ɗinta game da dialing number Sajida. Ringing biyu aka yi aka kashe kiran daga side ɗin Sajida. Tsaki Adama ta yi sannan ta ce, "Allah dai ya tsine ma wannan matsiyacin mijin naki." Ta daɗe tana tufka da warwara, kana daga bisani bacci ya gaba da ita. Iman kan suna shiga bedroom ɗinta, wanka duk suka yi suka canza kaya zuwa na bacci. TV game suka yi kaɗan sannan ta ɗauko Ƙur'ani ta koya wa Najib karatu, ita ma ta yi nata. Addu'ar bacci ta yi musu duk ta shafe su a jiki da shi sannan ta ce Najib ya wuce ɗakin shi. Ya ce shi wajenta zai kwana, babu yadda ta iya ta ƙyale shi. Ta kai wani awa bacci bai ɗauke ta ba. Tashi ta ta ɗauko school bag ɗin ta shiga duba biology, sai 12 ta kwanta bayan ta sake yin addu'a. Da safe ma cikin sauri Adama ta yi masu Iman abin da za su yi musu suka wuce makaranta. Bedroom ɗin ta wuce cikin sauri ta shiga toilet don watsa ruwa. Daidai sanda ta fito lokacin phone ɗinta ya shiga ringing, tsaki ta yi. "Wai wani ɗan iska ne zai dame ni da safiya safiyan nan?" Tace tana isa inda ta ajiye wayar. Call ɗin ya tsinke. Au, ashe wannan shege ce, tace tana dialing number Sajida. "Dalla na kira jiya kina min rejecting." Daga side ɗin Zara tace, "Ga ki gafarce ni aminiyata, kin san dai halin shi, ki yi haƙuri kawai." "Tab, Allah ya kyauta to. Ina so mu haɗu gidan inna don gaskiya na kasa haƙuri." "Aminiyata kenan, baki da haƙuri sam wallahi." "Haƙuri na yi wanda zan iya, ya kamata mu fuskanta juna ai." "Gaskiya ne tawan, ki zo ki ɗauke ni kawai mu wuce tare." "To sai na zo," Adama tace tana hanyar waya. Sauri sauri ta gama shiryawa cikin wani arnin material ja cikin gown wanda ya zauna a jikinta sosai. Mayafin blue sai handbag da duk wani abin da ya kamata ta sa ta sa, ta yi kyau sosai. Car key ɗinta ta ɗauka ta yi gaba bayan ta kulle side ɗinta. Ƙasa ta sauka tana ƙwalawa Barira kira. Bayan ta zo ta yi mata bayanin abin da take so ta dafa kafin ta dawo, sannan ta yi parking alert. Sake baki na ina kallon Adama don yau motar daban ta hau. Baƙa ce wuluk. Key ta yi mata gami da danna horn, mai gadi ya wangale mata gate. Ko Munir bata kira ba, a cewar ta ba jimawa za ta yi ba. Katsina Road ta yi direct don ɗauko Sajida. Tana isa bakin gate ɗin gidan, Sajida kira da ta yi a waya gami da cewa ina waje. Babu jimawa sai ga Sajida ta fito. Cikin atamfa ɗinkin gown, ta yi kyau sosai. Idan ta haɗa sunglass ta manna a idanuwanta. Zagayowa ta yi ta shiga motar Adama ta tada suka hau hanya. "Ƙawata, kin yi kyau fa," Sajida ta ce tana murmushi. Murmushin gefen baki Adama ta yi sannan ta ce, "Ke ma ai kin yi kyau kamar baki haifi Hanifa ba."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
Assalamu alaikum.